To, madalla, sannunku abokan aiki, bari mu ƙara tattaɓarzawa. A madadin masu sauraro da su kansa abokanan aiki, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
Jama'a, salamu alaikum.
To, me ci gaba da faruwa?
To, duk wannan abubuwan shine fa abubuwan da muke da wannan bawan Allah. Duk na kwashe wayannan manganin, wasu abubuwa da yawa wanda duk ma ba su san shi ba. Na fito na faɗa musu. Su ma rago hankalinsu ya tashi. Suka ce amma gaskiya shi ma ɗaya daga ciki ya ƙara cewa sai kira abokinsa, amininsa ne, so da mun bar shi a baya. Da na je na same su, sai suka taso aka zare shi yawa, sai ce shi ma ya zo.
Aka ɗan zare shi haka.
Kalmar da ya fara faɗa, wani ka ji abin da nake gaya ma ko? Ka ji abin da nake gaya ma zai zo ko? Kaga ya zo ko? Wani yi maganar ka, ni kenan ne bayani na.
Ka ƙara
Sai na ƙara maimaita bayanin da na yi, sai suka shiru. Ƙarshe na ce don haka na zo ne in gaya muku, ni ban hana aure ba, amma wane ya ci amana ta, amma fa bani babu ni babu shi. Sannan kuma a al'ada da kuka sani ta gidanmu, idan wani ya mutu, da ni da shi ko da wasu ake haɗuwa a yi wannan bawan Allah wanka. Na ce to ni na san ta zo ƙarshe. To ko na mutu ban yadda izo gun kan gawata ba, ban yadda ya zo yi min wanka ba, ban yadda kuma yi min sallah ba.
Idan ka mutu.
Wallahi a wannan lokacin bani da wanda zai yi min wannan abin sama da shi.
To amma misali, baka ganin cewa shi idan ya aure ta kamar shine rufin asirin ku, da shi ya san komai ya daidaita?
Akwai wanda ya kawo haka a ransa, duk zan zo gurin. Akwai ɓangare na nema da na kirawo wani a waya na gaya ma kaji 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 halin da nake ciki, ga abin da ya zo yanzu. Shi ma sai ce min yayi, ai ina zaton wane yayi ne don wancan abin da abokaina suka so su yi bai yiwu ba.
Shi yayi.
Eh, to shi yake so yayi, amma zan zo lokacin da zan zo bayanin da za ku gane cewar shi fa ai ba gudu ba ja da baya akan ta, akan auren.
To.
Shikenan wannan bawan Allah
Aka zauna aka yi
sai ce to ku zama shaida, don haka ko mutuwa na yi to ban yadda ya zo kan gawata ba. Tsakanina da shi kuma idan ya zalunce ni to shi da ubangijinsa, amma zan jin samu mahaifiyarsa an gaya mata. Su suka bani dama in samu mahaifiyarsa in gaya mata. Sannan dama tsakanin inda suke zaunan da kuma inda mahaifiyar gidansu da mahaifiyarsa take zaune bai fi kai taku 20 ba.
Ba nisa.
Sai cewa suka kirawo min kannansa mutum biyu, suka ce dala mu je su ma su ji abin da zan faɗa, su kai ni gurin wanci in mata bayani, kuma su ma su zauna su ji abin da zan zo da shi.
Na'am.
Muka koma gurin mahaifiyar tasa muka zauna, ga ni ga su ga mahaifiyarta, ga mahaifiyarsa kai zance. Sai dai akwai abokiyar zamata wanda na so a ce tana gurin, to amma ranar ta fita unguwa. Shikenan Hajiya Sababu muka zo na same ta, ita ma na zayyane mata duk abin da muke ciki da ɗanta, da duk yanayin da muke ciki da shi, da amincin da na bashi, duk sai da na zayyane mata. Ita ma hankalinta ya tashi, ta ce gaskiya ita duk bata san haka ba, amma gaskiya kai haƙuri, karɓo kuɗi, karɓo kaya za a yi, auren nan ba za a yi shi ba. Na ce baba, ban hana aure ba, amma an ci amana ta kuma an tozarta ni, amma na barwa Allah, amma a gaya masa ko mutuwa nai ban yi zai zo kan gawata ba.
Ka dai ƙara dai wannan.
Ita ma na maimaita mata wannan kalmar. Shikenan na fito ta rako na har sauran gidansu na ƙarshe, ta biyo tana ban haƙuri, tana yi ba za a yi auren nan ba, fasa za a yi, karɓo kaya za a yi. A haka muka rabu. Shikenan na kirawo wannan ɓangaren sa ne, amma ɓangare biyu ne da mu. Wannan ɓangaren wanda iyayensa da shi wasu da ubansu da, to su ne muka yi wannan abubuwan da su. Sai na kirawo ɓangare na nima wanda nima nake da shaƙiƙai na a lokacin duk na zazzaye ne musu abin da ke faruwa.
Kowa. Dama wasu sun san yin lamarin.
Eh, su ma duk ba su san labarin akwai wannan aure tsakanin su zai aure ba, duk ba san wannan ba, sai yanzu dai magana ta fito. Maganar ta fito ne a wani ranar Asabar ɗin. Shikenan sai yana hankalin sai ta suka ce bari su kirawo ɓangaren sa ɗin wanda na zauna da su yanzu, muka tashi da su yanzu. Sai na suka kirawo su, suka fara maganu a waya. Ƙarshe dai aka tsaye da magana a haɗu gobe Lahadi a tattauna. Aka
Kai da Asabar ɗin ka karaɗe wannan
duk aka ra'ayi har wajen ƙarfe wajen
Taɓe da lalle ka karaɗe, ka shiga jazzaba duk a ranar Asabar ɗin ka wannan zagayen.
Har wajen 10 na dare ana wannan abubuwa. Ƙarshe suka kirawo, aka tsaye da lokaci ƙarfe 11 na safe ranar Lahadi.
To, ba kyau.
Ranar Lahadi ta yi, aka zauna.
To.
Da aka zauna ga yan uwansa shaƙiƙai, ni maganawa, sai aka fara tattaunawa.
Kunji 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 abin fa da ke faruwa. Su ma suka faɗi, 'yan uwansa suka faɗi cewar tun da ya zo da magana fa ba su yarda da ita ba, kuma an babbai shawara, amma shi fa ya ce gaskiya shi fa shari'a ba ta hana shi ba.
To.
To kafin a kirawo shi, sai yan uwa suka fara zama a junansu, suka fara tattaunawa, kowa yana kawo yan dalilai da matsaloli da bai dace a ce an yi haka ba. Ƙarshe dai sai aka yanke hukunci a kirawo shi. Aka kirawo shi ɓangare na da ɓangarensa. Da ya zo sai aka ce na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza, duk wani abu da yake tsakanina da shi sai ya rushe, ce ƙarya nake. Ice shi tsakanina da shi ba mu taɓa wani abu da ya zama na sirri ba. Abin da ya gaya musu kenan.
To.
Sai suka ce to shikenan, tunda ya riga ya zama haka, ni ga abin da na faɗa, kuma shi ma ga abin da ya faɗa, kuma lokacin da na faɗa baya nan, shi ma lokacin da ya faɗa bana nan, to za a zauna, za mu zauna gaba ɗayan mu da ni da shi da su.
Na.
Amma fa duk wani wanda yake kan gaskiya to shi fa za a goya baya. Shi ya yarda, ƴan uwan suka yarda a lokacin. Ba na manta akwai wani mahaifinsu ɗaya da shi da aka kirawo shi za a yi wannan zaman, da ya zo da ya je zaman da za a yi akan wannan abin ne faɗa ya ringa yi. Ha ba ai wannan bai dace ba, muna ƴan uwa, muna jini ɗaya, a ce wannan abu zai faru, wannan ai bai ma dace ba, wannan shi wallahi wannan abin kunya ne ma a ce ma an yi shi wannan. Ita faɗa, ita faɗa, ita faɗa. Ƙarshe kuma kan wannan zaman shi ma ya ce ko da an zo an zauna da ni ya tabbata cewar ban mu taɓa wani abu na sirri da shi ba, to wannan abin bai dace a yi shi ba. A haka aka rabu wani ranar Lahadi. Sai aka ce za a je gidan wani ɗaya daga cikin ni ɓangare na, ba a unguwar ba ne. Sai aka ce a je gidansa a haɗu ƙarfe 8 na dare kashe gari Litinin. To ran Litinin kuwa sai muka je mu ƙara zama. To kafin mun riga su zuwa, duk ɓangare na sun riga su zuwa, amma akwai wani ƙaninsa shi ma babansu ɗaya, shi ma ya zo kafin su zo. Da ya shigo da shi da tawagarsa masu wanda suke tare da ɓangarensa ne. Yana shigowa da ya zo ya ba kowa hannu, amma sai ki bani hannu ni.
Ta.
Da ya ki bani hannu, ɗaya daga cikin tawagarsa sai ya gani, sai ce wannan ba daidai ba ne, ka gaisa da kowa kuma ka ki bashi, ka ki gaisa da shi ba daidai ba ne ba, tun a nan ka fare mana abu na ba daidai ba, kuma ku gaisa da shi ba, kuma kunya ya ƙara dawowa ya miƙon hannu mu gaisa.
To. Ka karɓa kai
Na karɓa, shikenan kowa aka haɗu, mun fi mu 10 a wannan wajen.
Duk a wannan zaman mace ɗayan nan.
Eh, wannan Wannan zaman da za a yi mun fi mu 10.
Lalle ta tara mazaje.
Aka zauna aka fara tattaunawa, aka ce ni zan fara bayani akan bayanin da tsakanina da shi da kuma wannan abu da ya bujuro. Ina haka sai na hango Alƙur'ani
Mai girma.
A center table a cikin falon wannan ɗan uwan nawa. Sai na ɗauko shi, na matso da shi kusa da mu da ni da shi, kuma tsakanin da shi mutum ɗaya ne a zaman da aka yi. Sai na aje shi a center table, na tsaye da shi, na tsaye na aje shi. Sai na ce wannan Alƙur'anin na ɗauko shi ne, duk wani abu da na faɗa idan ya ce ƙarya nake, to ya ɗauka ya rantse da Allah da Ƙur'anin akan ƙarya nake. Ni ma idan ya ce ƙarya nake, ni ma zan rantse akan ƙarya yake akan abin da zan faɗa.
Sai kun yi alwala ne?
A baya alwala ba, ai ɗauko shi aka yi dai aka aji.
Idan ta kama sai ai alwala.
Kuma rantsuwa ai ba lalle sai da alwala ba. Shikenan sai na sai na fara bayani.
Ai da ke mun ji wasu malaman sai da alwala.
Sai na fara bayani.
Kenan.
Sai na fara bayani, sai da na samu kusan minti 30 da wani abu.
Bai ce ƙarya ba.
Bai magana ba. Ina ta bayani na, na ta bayani na ƙari.
Ka aje garkuwa a gefe.
Ƙarshe aka ce duk abin da nake faɗa na fara maimaita wasu.
To.
Kawai in tsaya nan gurin.
Ƙwaƙwalwa ta fara rikicewa kenan.
Sai aka ce
Na gaba ya koma baya kenan.
Sai aka dawo kansa.
To. Kai amma ka san kana dawa ba ko baka sani kana rabas.
A ni ba san na dawo baya ba. To ai lokacin ni
Mu anan ma ka sha mana rabas ɗin mu ma.
To ai lokacin ni fa a rikice nake fa.
To.
Shikenan sai aka zo kansa, sai ya fara bayani. Ina kalmar farko da ya fara sai cewa yi a cikin bayanan da na yi ne, baran dan da bai kaɗan a cikin bayanan da na faɗi kaɗan daga ciki. Na ce bawan, na ce ina da wacce nake so, na zo gurinsa na ce masa ga wacce nake so, ƴar wani, mahaifinta wallahi attajiri ne ma, wanda dai ni wannan ba shi nake nema ba ma. Sai ce shi bata dace da ni ba, sai kamun wannan duk na kawo wannan. Na ce shi ya zo ya nuna min ita a aji, ice min in zo, na zo ajin yayi wani abu wanda Muka koma gefe muka yi maganganu, shi ya gaya wa yarinyar nan ta gamsu da ni, shi ya gaya wa mahaifinta ga abin da nake zuwa akan ‘'ya'yana idan an musu wani abu zayyane masa, in gaya masa ga abin da nake da buri akan baiwa Allah nan ta dawo, in ba shi kuɗi A yi sauke Qur'ani.
Inkiya.
Sannan ni da shi ko kaya na gani a jikina shine ɗinka mu. Sannan ije wa yaro ta haihu, ya je wa yaro huɗu ba. In kama abun suna yayi wani sirri na kasuwa, idan na da neman buƙatar wata addu'a shi nake sawa nan ma in biya a sauke min Qur'ani. Duk wayannan abubuwa da kai kuɗin auren yarinyar nan shi jagorance shi, sa rana shi ya jagoranci, aka tsaye da magana aka kai, aka yi sa rana. Duk wayannan abubuwan a ce mana tare da shi, a ce ina raye ba mutuwa ne ba. Irin wani abin ana yi ne idan mutum ya mutu. Amma ina raye ban mutu ba, ga ƴaƴana suna neman tallafi, suna neman uwarsu ta dawo su ci gaba da rayuwarsu mai kyau.
Jihadi.
A ce kuma shine wanda ina raye ba mutuwa ne ba zai zo da wannan abu. To duk na gama wannan manganu dai da shauransu, wanda lokaci ina tafiya ne yasa ma wasu abubuwan ba za a faɗe su ba.
A mu ba ruwanmu da lokaci, in wata ɗaya za a yi ma za mu ja ka. Ka warware mana dai zare mu je, ai a haka za mu gane gangancin ko kaddara.
Shikenan aka dawo kansa, sai ce shi ban ce masa a cikin abubuwa guda biyu ya yi denying ɗinsu. Ya ce na farko shi ban ce masa ina son wata kafin ita ba, kawai cewa ne ya nemo min mace.
Ya yadda da ka ce ɗin an yi.
Ya yawaye shine abu dai ya ta a ciki. Sai na biyu kuma.
Amma to kai tsakani da Allah hakan aka.
Wallahi haka aka yi.
To ai ka san saboda shi ba nan kaga ka a ce mun wannan ko gara ka gaya mana gaskiyar Allah mu ma'ana kuma alƙur'ani ne mu ma ga namu nan sai mu janyo shi.
Yawa. Yawa, duk abin da nake faɗa gaskiya ne.
Tunda mu ma muna da alƙur'ani a cikin studio.
Ai ko zan iya rantsuwa a kansa ne, duk abin da na faɗa gaskiya ne.
Eh. Na'am.
Shikenan aka zo sai abu na biyu kuma wai ina faɗo wani abu na da, ina faɗo shi ina da shi yanzu, kuma ina faɗo na yanzu ina kai shi da.
To.
Sai aka ce ai ba wani na da an yin ko ba ai ba, babu magana amsa. Sai aka ce to ba sai an kai ga rantsuwa ba ma. Ɗaya daga cikin wayannan wanda ya to tare da su, wanda ɓangaren sa ne, ya ce gaskiya wani ka ci amanarsa. Gaskiya ka ci amanarsa, dama kuma na gaya ma, na ce ka ci amanarsa ka kareta ni, gaskiya ka ci amanarsa. Kuma abin da nake so kafin mu dora, wallahi sai ka ba shi haƙuri. Wallahi babu kunya aka sa shi, wallahi ya juyo iban haƙuri, ce min bai san wannan abin zai dagan hankali ba, bai kuma bai san cewar wani abin za a samu wata matsala ko wani abu na nuna na ba daidai ba a wannan. Shikenan sai aka ce to a dora. Sai aka ce to me mafita yanzu? Bayan kowa da suke wannan gurin sama da mutum 15, kowa ya yi bayanin da zai yi. Sai cewa ya to yanzu me mafita a cikin wannan lamarin?
Amma a masu bayani akwai wanda suka goyi bayansa?
Za a zo gurin, ban zo ba.
To.
Sai aka ce to me mafita a ciki? Sai aka ce mafita, sai wani daga ciki sai ce to a yi auren ko kuma kada a yi auren, a neman mafita. Sai ɗaya daga ciki wanda ya ce ɗin nan daman ya ce masa kai ya ci amana ta sai ya bani haƙuri. Sai ce waye shi ina ganin to tunda har ya gane kuransa kuma ya ba mu haƙuri bayan shi ma ya ba shi haƙuri, to kawai ina ganin ai auren nan sai mu haɗu a haƙurƙatar da ni ai auren nan. Sai ɗaya daga cikin ɓangare na sai ya tsalle shi, a'a, ya ce ba haka muka to ba haka muka gina wannan abun ba. Mun gina wannan abun ne akan duk wanda ke kan gaskiya kuma shi za mu goya baya. Idan aka yi haka to an ci zarafi na, kuma an dai tozata nan, kuma an ci mutunci na.
Kuma ba a sami gyaran ba.
Kuma gyaran ya zama cewa ba a samu ba a zo da gaskiya da aka zo da ita aka to akan ta ba.
Yadda kuke son a gyara.
Ya za a yi? Sai ce, sai yi misali da shi, ya ce yanzu kamar ni sai in saki mace ka aura ka ce za a zauna lafiya? Sai i kawo misalai da yawa, irin kawo misalai, sai ce to shi matsayarsa gaskiya bai dace ba wannan auren kam a haƙura da shi. Sai aka ce to kowa ya faɗi albarkacin bakinsa.
Sai a tara a gani.
Sai aka fara, sai wannan na dama ya yi na damansa shi mai haka aka dinga zagaye. Duk a cikin kaf ɗin wanda suke wannan gurin ba wanda igoyi da baya, kuma ba wanda bai faɗi wata kalma wadda ɗan uwansa ma bai faɗe ta ba. Sai ya faɗi wani abu da zai kawo wannan na taɓa zumunci, na taɓa gidanmu ana tare ɗaya, ba wata baraka tun daga iyaye da kakanni, a ce kuma an zo da wani, kowa ya dinga kawo misalai daban-daban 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 daban. Sai shi ma wannan na farkon aka dawo kansa, shi da na ƙarshe ya gama, sai ce shi ma ya ji bayanan da 'yan uwansa suka yi da kowa ya yi, wanda shi da Allah bai sa ya gano haka ba, amma bayanan da 'yan uwa suka yi shi ma ya gamsu gaskiya haƙura wannan bai dace ba. Sai ya dawo kansa sai ce to kaga a matsayi na 'yan uwa da abokai a nan da kuma ƙannin da yayyanka da iyaye da suke nan gurin, gaskiya kowa bai goyi da bayan wannan auren ba, a haƙura shine matsayinmu.
Sai ce yana da magana. Me magana ka? Sai ce eh, a matsayinsa na malami kuma a matsayinsa na shugaba akwai abubuwa da suka faru.
Injiwa.
Iji shi wannan wanda zai aure ta.
To.
Ice ya sha ya taba nemo aure wanda zai yi auren nan, sai zama ba a yi auren nan ba. Abin ko da ya faru shi ma wannan ba auren ba, cewa zai aure har an kai kayan lefe. Sai matar shi ta zo har makarantar ɗalibar.
Tana yana da mata dama?
Ina da mata.
Duk wannan madakar da ake dama yana da wata ƙari
So sai ƙari zai kai ƙari zai. Sai matar shi ta zo har ajin da yarinya take. Ta ce ke ce zaki auruwa ne? To wallahi idan kika aure shi a bakacin ranki.
To.
Sai yarinya iyayenta da ita da iyayenta suka ji tsoro, suka ce su ba sa son tashin hankali, aka fasa aure. Sai ce to sai yake bada labari, yace yayi zai aure kwanakin baya, ha an sa rana aka samu matsala. Duk wanda yake wannan gun ya san wannan matsalar. Abin da ya faɗa kenan a wannan gurin. To kuma ya ƙara nemo wata, nan ma aka samu matsala ba a yi ba. To ya nemo ta uku, ana ganin idan nan gaba in ba a yi ba yanzu, kuma idan nan gaba ya ƙara nemo wata, zai iya samun nasara ya auren?
A'a, to shi dole sai ya auren, ba yana da wata ba.
To bayanin da yi kenan a lokacin. Sai gida suka ce ai duk wannan ba hurumin nan bane, kuma bai dace a ce ma an shigo da shi nan ba. Kawai mu dai matsayin mu muka baya saboda maslaha muke nema wanda bai dace a auren nan ba. Shikenan aka tashi aka yi addu'a, aka tashi tun ƙarfe 8 sai wajen 12 dare muka bar wannan gida.
A wannan muhawara.
A wannan muhawarar da aka yi ranar Litinin. Ranar Talata sai labari ya zo mana cewar shi fa gaskiya ba zai fasa auren nan ba, shi fa sai ya yi shi, saboda tunda mahaifiyarsa bata hana ba kuma shari'a bata hana ba, ba wani wanda ya isa hana shi wannan auren. Sai labari ya zo mana, shikenan ɓangare na suka kira ni suka ce min na haƙuri, wannan abun fa dole ne za a ba haƙuri. Na ce to gaskiya ni na san yadda zan yi, ni zan je in kai Hizba, ce ga abin da aka yi na zama a gida da shauransu za mu yi. A ran Talatan nan, ranar Laraba kuma na tafi Hizba, na samu babba daga cikin 'yan Hizba, na gaya masa duk abin da yake faruwa. Suka ce eh, gaskiya aure Allah bai haramta shi ba, amma gaskiya al'ada ta haramta wannan auren, saboda duk abin da ya zama zai taba zai tada hargitsi, tada fitina wanda bai kamata mutum ya shigar da shi ba, wanda bai dace ba. Suka ce to amma matsala guda ɗaya ce, idan muka kirawo shi yanzu muka ce masa, idan iyayenta su yi kamata a kirawo ba shi ba, a nusantar da su wannan abin da suke so su yi fa ba abu ne mai kyau ba, a nuna musu ya za ina raye kuma muna da 'ya'ya, ba mutuwa ne ba a ce a zo da wannan abin. Suka ce to amma idan aka kirawo iyayenta sai su ce an kai ƙararsu, ba su ji daɗi ba. Dan Hizban nake cewa Hizba mu maslaha muke yi, sulhu muke, amma wasu koya aka kirawo su sai kuma abin ya zama tashin hankali. Suka ce amma ba ɗaya za mu sa lokaci, za mu nemi mutum biyu a cikin yan Hizba, za mu je mu sami mai unguwa, sai mai unguwa ya kirawo iyayenta, sai a zauna da iyayenta mu nusantar da su, mu nuna musu wannan abin da suke so su yi su ma ba mai kyau ba. Sai muka yarda da haka. Shikenan aka je suka sa lokaci, lokacin yayi suka je suka sami mai unguwa, suka sami mai unguwa. Mai unguwa suka da ni da su muka je muka zauna muka zayyana mai unguwa duk abin da yake faruwa. Hankalinsa shi mai tashi, ina yanzu wane shine zai wannan abun, wane ne masa kallon wani malami ko mai hankali, ashe shi ma ba na son faɗi wani abu da wani ya faɗa a kansa ko wani abu dai. Shikenan mai unguwa hankalinsa shi ma tashi, ta faɗa ita faɗa ita faɗa ita faɗa. Ƙarshe dai aka kirawo mahaifinta. Mahaifinta ya zo, ‘yan Hizban nan suka zayyane masa duk wani abu da ya dace da wanda bai dace ba, wanda bai kamata ya wani abun ba. Mahaifinta ya ce wallahi shi labari ya zo ana ta hargitsi a gidanmu a kanta kuma, don haka shi yanzu gaskiya ya koma gefe, idan Allah ya nufa akwai aure tsakaninsu shi na gefe, za in an zo an ce za a aure zai yi, in an ce ba za a aure ba to ba za a yi ba kawai.
Ba tsayayyen magana.
Eh, ice saboda dalilansa, ice so uku yana zuwa neman aurenta, so uku yana yunkurowa lokaci daban-daban. Ice sai na kiyarda, ji mahaifinta, ice na kiyarda, na ce bai dace ba, kai ne wanda muka fi sani a ɓangaren sa, ba kai ne kake da shaƙiƙi a tare da shi ba, amma kai muka fi sani, bai kamata a ce ka zo da wannan maganar ba. Gaskiya wannan zai zama mu ma za a ga kimar rashin kimar mu, kuma za a ga kai ma rashin kimar ka bai dace a ce an yi shi ba.
Ice so uku yana zuwa yana kin yadda, sai ya ɗauki, sai ya yi mota guda suka tafi can wani gari inda aka kai kuɗin aure na da shi, shi ya jagoranci tafiya wannan kai kuɗin auren nan.
Ya kuma jagoranci tafiya kai kuɗin auren nemo aurensa.
Kuma To ya jagoranci wannan tafiyar aka tafi wannan garin. Ice a nan ne ice mahaifinta yake cewa ba ni nake da kaina ba, ni man na gaba da ni, su ne suka gamsu. Ice in ban manta ba inda aka gaya min, ice akwai wani wanda ya ce wani ba kai ba da kai aka kuɗin aurensa ba.
Masu sauraro, mu ma lokaci ba zai hana mu ki katse muku wannan shiri ba, duba da yanayin lokaci. A abokan aiki, bari mu dawo gare ku ku dora.